Bayan gaisuwa da fatan kuna lafiya, ya muka ji da wannan yanayi na damuna? Muna fatan Allah ya sanya mata albarka, amin. A makon jiya na sadu da tilin saƙonninku da irin ra'ayoyi da kuka bayyana kan wasiƙar da na rubuto dangane da maganar 'yan dokar can da muka aika Abuja. Amma suka yi ƙememe suka yi watsi da sanya tsarin miƙa sakamakon zaɓe ta na'ura a cikin dokar zaɓen da suka yi wa gyaran fuska. Akasarin waɗannan 'yan dokar doron amfani da na'urar ce suka hau ta kai su zauren majalisar. In ka ɗauke waɗanda guguwa ta kai su, wato abin ya zamo tamkar an ci moriyar ganga an yada kore. Ra'ayoyi tare da shawarwari da kuka aiko ya ƙara min ƙwarin gwiwar cewa lallai kuna bin wasiƙa ta sau da ƙafa cikin fahimta da kishin ƙasa. Hakan shi ya tuna min da cewar dimokuraɗiyya tsari ne da yake baiwa jama'a damar zaɓen waɗanda suke so ta halastacciyar hanya, wadda jama'a suke zaɓa bisa rinjayen ƙuri'u. Don haka wajibi ne a yi duba irin na tsanaki a sake duba tare da ƙwalƙwale dokar zaɓe duk da cewar an miƙa wa ɓangaren zartarwa domin rattaba hannu. Amma su kansu ɓangaren zartaswa za su duba idan akwai dacewar sake gyara su mayar wa masu doka don yi mata gyara. Malam Huda Huda ya ce wannan ne ma ya sake tuna min wata magana da na taɓa yi a cikin ɗaya daga cikin wasiƙun da na aiko muku, wato batun zaɓen wakilai na gari ba tare da la'akari da jam'iyya ba, domin wakili na gari shine wanda zai gabatar da ƙuduri akan abubuwan da suka shafi ci gaban rayuwar al'ummarsa. Zai yi magana a zauren majalisa a saurare shi, zai kawo ƙuduri domin gyara. Amma shi kuma kurman wakili wato summun bukumin zai je majalisa ne bai san dalilin zuwansa ba, wato dai kurman wakili kenan. Mu a jama'a irin tamu ta tsuntsaye duk wajen da ake buƙatar wakilci ba ma tura wakili sai mai ilimin sanin abin da aka aika shi. Sai mun zaɓa mun darje mun tabbatar da nagarta kafin mu yi aiken, ballantana ku 'yan adam. Zaɓar kurman wakili tamkar sanya makahon kare ne gadi, wato dai ba zai sa ba ballantana ya hana. Duk da cewar a yanzu sukuwa ta ƙare sai zamiya, ko kuma in ce gora ya ƙare saura garara. Amma akwai buƙatar wakilanmu da ke zaurukan majalisun ƙasa su ƙara ɗamara domin kare martaba da muradan yankunan da suke wakilta. Daga ƙarshe akwai wani babban al'amari da yaro na ya bani labari cewar ana ci gaba da rajistar katin zaɓe a ofisoshin zaɓe na ƙananan hukumomi da na jiha kai har ma ta intanet, musamman ga waɗanda a da ba su kai shekarun yin katin ba, da waɗanda nasu katin ya lalace ko ya ɓata, da masu son sauya akwatin zaɓe a jiha ko ƙaramar hukuma. Yaron nawa yake tuna min cewar lokacin da aka yi aikin katin a baya shekarunsa ba su kai 18 ba, amma yanzu ya kai 12 har da ɗori, don haka ne ya je ya rijistar tasa. Jin wannan ya sa hankali na ya tashi dangane da labarin da ya bani cewar tuni an yi wa yankin arewa fintinka wajen wannan rijista, domin matasa a wannan ɓangare suna nuna shakulatin ɓangaren wajen rijistar duk da cewar ko a wayoyinsu na hannu za su iya yi. Malam Dauda ya ce kafin Allah ya kai mu mako mai zuwa domin kwalkwale maganar rijistar katin zaɓen da ake, zan so na ji taku fahimtar kan hanyoyin da za a bi domin shawo kan matasan da ba su yi rijistar ba, su ma dai su samu su yi. Lambar dai har wa yau ita ce 08113153656. A nan nake cewa na bar ku lafiya.